Kudubar mu tana magana akan tafrijul qurbat, ma'ana yaye takaici da bakin ciki, babu mai yin sa sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wajibin mutane ne su koma ga Allah, su gyara halayyarsu tsakaninsu da Ubangiji, su koma wajen shi shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Bai yi mu don mu sha wahala ba, hasali ma ya ce abin da yake nufi da mu shine sauƙi. Don haka ya tanadi ni'imar da take gaba ta fita duniya, amma dukkan wanda ya saba masa to fitinar da take gabansa kuma ta fita baya. Babu shakka al'umma suna munanan ayyuka, wannan ita ce gaskiyar magana. Mutane suna munanan ayyuka, wato mummunan aiki da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, kuma su waɗannan munanan ayyuka ba abin da suke jawowa sai wahala ga al'umma. Abubuwa sun yi yawa, sun wuce yadda duk ake tsammani, kuma abin takaici ma mafi yawan su za ka same su daga wajen waɗanda suke da'awar musulunci. Sai ga in sata ce, sai ga yawanci su ake samu, zinace-zinace, a fyaɗe, munanan ayyuka. Ta ganin waɗanda suke da ganin cewa suna da Ubangiji, suna bauta ma Allah, kuma ka same su cikin irin waɗannan ayyuka. Akwai abubuwa da malamai suka ce idan suka bayyana a cikin ƙasa, to labudda bala'i zai yawa a cikin ƙasa. Ko a cikin kasuwar ka waɗannan abubuwa suka bayyana, bala'i za su yi yawa. Ko a cikin gari, ko a cikin ƙasa, ko a anguwa, waɗannan abubuwa in suka bayyana, mutane za su rinka ganin bala'i da ba su san kansu ba. Domin wasu zunuban ma yanzu idan ana baka labarin su, za ka ga cewa baki ne, sababbin abubuwa ne, ba amma kamar ba a taɓa ganin su ba, kullum kirkiro su ake iri daban-daban. Malamai suka ce idan mutane suka yi suna wajen bayyana zunubi, a fili ake aikin haram, ba a jin kunyar Allah, to Allah ya ce ni ma ba zan ji tsoron ku ba, zan saukar da bala'i. Kuma yanzu a fili ana ayyuka munana, ana bayyana zunubi. Wani yanzu kowa ya saka kalla za a ga cewa babu abin da yake ciki sai zunubai a lodi a ciki, ya loda tsiraici, ya loda duk abin da zai loda. Don haka a fili ake aikata aikin zunubi, ba a ma kunyar Ubangiji, ba a jin kunyar Allah. Na biyu malamai suka ce wato idan mutane suka fara zaluntar junansu ta hanyar cinye haƙƙoƙin mutane, da kuma masu mulkinsu ya zamanto suna danne haƙƙoƙin mutane, suna cinye haƙƙin mutane, to Allah zai kawo bala'i kuma zai yawa a cikin al'umma. Wannan shi ma yana nan. Talakawa za ka ga mutum inda zai samu dama akan ɗan uwansa zai danne kuma zai cinye masa haƙƙi. Saboda haka idan wanda yake sama da kai wajen ƙarfi na hukuma ya yi maka wannan, to kai ma watakila kana son ka samu dama akan talaka ɗan uwanka, in ka fi shi ƙarfi ka danne haƙƙinsa ka kuma cinye haƙƙoƙinsa. Sannan zalunci na shugabanci idan ya bayyana a fili, to nan ma zan kawo bala'i. Idan shugaba zai zama ba zai ji tausayin talakawansa ba, zai ɗanɗana musu, to shikenan ƙasa za ta zama to halin da take ciki don babu tausayi. Sannan malamai suka ce i'tiyadu aklil haram, mutane su saba da cin haram. Da haramun din ana gudunta kamar yadda wani mai magana yake faɗa, yanzu kuma ita ce take gudu ana bi. Don haka idan mutane suka saba ma kansu da cin haram har ya zama ba sa jin tsoron cin haram, to zan turo bala'i a cikin su. Wannan kuma yanzu kaga kamar mutane kawai ko ma ta yaya kuɗi suka zo, to shikenan za a yi amfani da su. Abu na gaba idan ya fito wanda in ya shafi, in ya samu cikin al'umma zan yawaita afkar da bala'i a ciki shine istighfabuz dhunub. Mutane su yi laifi su ji ba sa jin komai. Ka yi zina kuma ka fito ka faɗa, ka yi sata ma kila ka zo majalisin ku ka faɗa, saboda baka jin kunyar Ubangiji. Zunubi ma ba komai ba ne, za a iya fitowa ana bayyana shi, ana ganin sa ma ba komai ba ne. Idan al'umma ta kai irin wannan hali, to zan turo bala'i. Sa'an nan taimakon wanda ya zalunci. Ga mutum ya zalunci mutum kuma an yi ƙarar shi, amma sai aka taimaki azzalumi akan wanda aka zalunta. Shi ma Allah ya ce zan turo musibu da bala'o'i iri daban-daban. Shi ma wannan yana faruwa a nau'o'in rayuwa. Sa'annan na gaba suka ce idan zunubai ya zamanto ana ta aikata su ba a tuba, Misalin zina, misalin ludu, misalin maɗigo, misalin tauye kwanon awo, misalin hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, misalai iri daban-daban waɗanda suka ta kawo, idan su ma suka yawa a cikin al'umma, to zan yawaita bala'i a cikin wannan al'umma. Idan an dubi waɗannan, wanne ne ba wanne ne ba, wanne ne bai faruwa? Saboda haka wannan hudubar tana magana ne akan yadda za a yi a kuɓuta, shine hanya guda biyu: daga tuba, a tuba daga Allah, a koma kuma a roƙe shi, a tuba a daina mummunan aiki, a kuma koma a roƙi Allah. In an tuba an daina mummuna, in an roƙe shi kuma zai bayar. Wallahi duk abin da kuke gani yana faruwa a ƙasa ba nufin Ubangiji ba ne, ba kuma so yake hakan ya faru ba. A'a, sanadiyar kawai shine an saba masa, an yi masa ba daidai ba, kuma ya turo da wannan. Malamai suka ce hikimar ma ya turo bala'in ya gallabe ku ta ko'ina shine dan ku tuba, sai ya canza muku, ya gyara muku, kuma ya muku rahama. Yanzu abin da ake nema a gurinmu shine abu biyu: tuba, mu daina mummunan aiki, sannan kuma mu koma mu gaya ma Allah mu ce muna son zaman lafiya. Miyagu masu aikata aikin nan duk in mun taru mun tuba, Allah zai kame hannayensu tabbas. Shi yasa muka kawo labarbarun annabawa kamar guda uku a cikin hudubar, waɗanda sun gamu da jarrabawa irin wacce kuma sun tuba, sun gaya ma Allah, kuma ya janye. Don haka shi Allah guda ɗaya ne, wancan ɗin shi ne wannan, ba wani abu daban. Bayin kuma su ne nasa, waɗancan ɗin bayinsa ne, waɗannan ma bayinsa ne. Don haka mu yadda za mu tuba, mu yadda za mu gyara, mu yadda za mu roƙi Allah, mu koma, sai Allah ya canza mana. Godiya ta tabbata ga Allah mai ɗauke bala'i. Godiya ta tabbata ga Allah mai yaye baƙin ciki da takaici. Godiya ta tabbata ga Allah mai amsa addu'ar mabukata. Muna godiya, tsarki ya tabbata gare shi wanda yake gusar da tsanance-tsanance da abubuwan da ba a so a rayuwa. Muna shaidawa lallai Allah guda ɗaya ne, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Sannan shine majibincin nagartattun bayin Allah salihai. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Shugaba yake ga masu tsoron Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa tsarkakakku, tare da sallamawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da aji tsoron Allah. Wannan tsoron Allah ita ce kasuwanci wacce babu faɗuwa a cikinta. Kuma ƙarshen tsoron Allah shine a baka gida na karamci da farin ciki. Saboda haka kowa ya yi burin zai yi ma Allah ɗa'a kuma zai tuba, kuma ku kiyayi Allah ta hanyar gajiyawa da daina roƙonsa da kuma taƙaitawa. Ku roƙe shi matuƙar roƙo kuma ku tuba matuƙar tuba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa gare shi. Ya ku musulmai, babu shakka ita wannan rayuwa ta duniya ba ta iya kuɓuta daga cikin wahalhalu iri daban-daban da abubuwa waɗanda suke na firgita da tsoro da bala'i. Rayuwar duniya Allah bai yi ta akan za ta kuɓuta gaba ɗaya ta zamanto haske, ta zamanto babu damuwa a cikinta ba. Halayyar rayuwa suna caccanzawa daga wani hali zuwa wani hali, daga jin daɗi zuwa rashin jin daɗi, daga zaman lafiya zuwa rashin zaman lafiya, daga talauci zuwa wadata, daga lafiya zuwa rashin lafiya, daga rayuwa zuwa mutuwa. Haka rayuwa take kullum tana caccanzawa, ba ta iya zama guda ɗaya. Tasarrufinta kuma yinsa shine Allah. Shi kuma bai bar rayuwa ta zamanto akan abu ɗaya ba, ya zamanto kullum daɗi kake ji kana cikin zaman lafiya, a ko kaɗan. Allah sai ya jarabce ka da wasu abubuwa domin ya rubuta maka girman daraja cikin haƙurinka akan musifar da ya ɗora ma. Haka rayuwar duniya take, wata rana ta ba da dariya, ta sa da farin ciki, wata rana kuma ta kawo kuka, ta zuba maka abin da za su saka kuka da turtur da hawaye. Wani lokacin ta faranta maka rai, wani lokacin kuma ta juya ta gana maka bakin ciki. Babu wani farin ciki da Allah ya yi shi a wannan rayuwa zai tabbata kullum shi kake ji, kamar yadda babu wani bakin ciki da Allah zai tabbatar maka shi kullum yana nan, in dai ba bakin cikin lahira ba ne, Allah ya kiyaye. Sa'annan babu wani hali da yake dawwamuwa a dawwamuwarsa a cikin rayuwa. Wata rana ka samu, wata rana ka faɗi.
Wata rana kuma kana da lafiya, wata rana baka da lafiya, wata rana kana farin ciki, wata rana kana bakin ciki, wata rana an maka mutuwa, wata rana an ma haihuwa, wata rana ka aura, wata rana kuma an mutu. Haka dai rayuwa take, ba ta dawwamuwa akan abu ɗaya. Babu shakka mutum yana rayuwa ne a cikin irin wannan hali, kamar yadda muke gani kuma al'amura suke jujjuyawa a cikin rayuwarmu. Wanda duk zamani ya bashi jin daɗi, to zamanin kuma zai zo masa da rashin jin daɗi wani lokaci. Shi kuwa mutum a wannan rayuwa ɗin ta duniya, haka Allah yake bijirar masa da wasu abubuwa kyawawa a wani lokaci, wani lokaci kuma Allah ya bijiro masa da abubuwa na takaici da baƙin ciki da bala'o'i iri daban-daban da wahalhalu iri daban-daban. Wannan kuwa babu wani mawadaci da ya kuɓuta saboda wadatarsa daga wannan hali, sannan babu wani mai ƙarfi wanda ya kuɓuta dan ƙarfinsa irin wannan hali, sannan babu wani talaka wanda ya tabbata a cikin haka dan talaucinsa. Allah ya tanadi rayuwa ce akan yadda ya tane ta, akan yadda ya tanade ta, haka take jujjuyawa. Sunansa sun tsarkaka shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma Allah ya yi wasu mutane a cikin al'umma waɗanda Allah ya sanya ma zukatansu tausayi, wanda wannan tausayin an fi son sa ga shugabanni, zamanto suna tausayin talaka da rangwanta masa da kuma ya wato rarrashinsa akan wasu al'amura. Allah ya yi wasu mutane da rayuka waɗanda suke masu karamci, har ma suna kallafa ma kansu abin da bai zama kallafawa a kansu ba dole. Za ka ga suna ɗaukan nauye-nauyen mutane, suna jin kukan mutane kuma suna maganganu, sannan suna yin afuwa kuma suna komawa. Babu shakka suna da burin saukar ma da dukkan wani mutum da wata musifa ta same shi ko wani wahala ya same shi. Suna biya ma wasu mutane bukatu iri daban-daban, suna taimakon waɗanda suka kasa miskinai da waɗanda suka rasha a cikin wannan rayuwa ta duniya. Su ‘yan uwa ne ga mutane, suna rayuwa da bukatun mutane sama da yadda ma wato bukatunsu yake. Waɗannan su ne zaɓaɓɓu a cikin al'umma, waɗanda Allah ya zaɓe su don jin tausayin al'umma. Suna rayuwa rayuwa irin ta zaɓaɓɓu kamar taurari a wato a cikin sama. Sannan suna mutuwa a lokacin da mutuwarsu ta zo, suna mutuwa da girma da karamci da mutunci, saboda sun ɗauki shagaltuwar mutane, sun shagaltu da ɗaukan wahalhalun mutane, da jin kukan mutane, da sauƙaƙawa mutane, da yafewa mutane, da tsare haƙoƙin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce irin waɗannan mutane su ne mafi soyuwa a wajen Allah. Manzo Allah ya ce mafi soyuwar mutane a gun Allah su ne waɗanda suka amfanar da mutane. Mafi soyuwar ayyuka a gurin Allah shine ka sanya farin ciki a cikin zuciyar mutum musulmi ɗan uwanka, ba ka sa masa baƙin ciki da takaici da rashin tausayi da sauran abubuwa munana ba, ko kuma ka yaye masa wani baƙin ciki, ko kuma ka biya masa wani bashi, ko kuma ka kore masa wata yunwa, ko kuma ka yi aiki domin samar masa da farin ciki. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa in yi aiki don in saba wani mutum farin ciki a cikin rayuwa, in ba shi rayuwa ya ji daɗi, in sauƙaƙa masa al'amura, in sa masa farin ciki, wato ya fi alheri a gare ni sama da in zauna in yi itikafin wata guda a cikin masallaci, kuma masallacin ma na annabi cikin Madina sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya kame fushin mai fushi, ya taimaki wanda ya gasa ya kasa, ya suturta wanda ya tsiraita, ya saka farin ciki a zuciyar wanda yake da baƙin ciki, ya haɗe ya sa shi ya ɓatar masa da fushinsa, to shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi masa wannan a ranar tashin alkiyama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa irin waɗannan mutane zai cika zuciyarsu a ranar tashin alkiyama da farin ciki. Duk wanda ya tafiya dan ya taimaki ɗan uwansa, ya biya buƙatar ɗan uwansa, ya taimaka ma ɗan uwansa, shi ma Allah zai tabbatar da digadigansa akan siradi ranar da digadigai suke gushewa ko kuma suke zamewa, a ranar Allah zai tabbatar da shi akan siradi. Babu shakka musulmi wanda yake ɗaukan buƙatun mutane ya mai da su musulmai ‘yan uwansa, baya gajiyawa daidai da ƙifta idanu akan dawwamuwa wajen biyan buƙatunsu da yin aiki wajen yaye musu baƙin ciki da taimaka musu wajen al'amura da biya musu buƙatunsu. Babu shakka wannan ya ɗauka ma kansa babban aiki wanda ya zamanto na ɗa'a ma Allah Tabaraka wa ta'ala.
Yanzu yana cewa mafi girman abin da ɗan adam zai kusanci Allah, mafi wato falalar ayyuka su ne ɗan adam ya cire ma ɗan adam ɗan uwansa baƙin ciki. Wato ba abin da zai sa shi ya aikata irin wannan sai imaninsa na gaskiya, sai kuma abin da yake ji a cikin zuciyarsa na tsare haƙoƙin mutane. Hakanan kuma wanda ya zamanto zai zalunci mutane, zai musu wato ya ɗora musu abin da ba za su iya ba, ko dan mulkinsa ko dan wani abu da yake da shi, ya zamanto ya tsananta ma al'umma, to babu shakka shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai matsa masa a cikin dukkan rayuwa nan gaba ko kuma ma bayan mutuwa. Babu shakka sabuba da suke nuna yayewa cikin damuwa da baƙin ciki da halin takaici da ake ciki da biya ma wasu mutane buƙatu, waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata musulmai su riko da su, musamman a irin wannan hali da ake ciki. Hali ne na tsoro, hali ne na firgita, hali ne na rashin tsaro, hali ne waɗanda suka zamanto wato ga sunan kowa akan hanya kana cikin tsoro, a cikin gida ma kana cikin tsoro. Babu shakka akwai sabuba waɗanda malamai suka ambata cewa idan mutane suka yi riko da su, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauƙaƙa musu waɗannan abubuwa, ko ma zai fitar da su gaba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Daga cikin sabuban da za su fitar da ɗan adam daga irin wannan hali da ake ciki shine jin tsoron Allah da kuma mayar da haƙoƙi ga masu su ba tare da an take musu haƙoƙinsu ko an cuce su ba. Tsare dokokin Allah da yi masa ɗa'a cikin abin da shi Allah ɗin ya yi umarni, da barin abin da Allah ya hana, da kuma yi tsawa a kansa a bari, yanan yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka ma al'umma wajen fita daga cikin halin da take ciki na ƙaƙanikai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wannan alkawarin ne a cikin faɗinsa da yake cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda ya tawakkuli ga Allah, ya dogara da Allah, to Allah ya isan masa. Dan Abbas yake cewa Allah ya da shi da shi da mahaifinsa, yana cewa ma'anar wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Ma'anar wannan shine zai tseratar da shi daga dukkan baƙin ciki da takaici da tsoro na rayuwar duniya, da kuma takaici da kunci da tsoro na rayuwar lahira. Kuma sannan Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Yace ma'anan wannan shine wato baya tsammanin arzikin ta nan, sai Allah ya azurta shi ta inda baya tsammani. Haka nan kuma a lahira Allah zai fitar da shi daga dukkan cikin wani damuwa. Sannan ya ci gaba da cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya ma al'amarinsa sauƙi. Yana daga cikin sabubban da za su yaye ma al'umma wannan hali da ake ciki, da irin takaicin da ake ciki, da rashin tsaro, da sace-sace, da munanan abubuwa, da kashe-kashen rayuka. Mutane su ɗauka ma kansu za su rinƙa ɗebe ma ‘yan uwansu baƙin ciki. Idan ka ga wani mutum yana cikin baƙin ciki, ka taimaka masa, wannan shi kuma zai zama sababi wanda Allah zai yaye maka kai ma abin da zai zamanto baƙin ciki wato a gare ka. Sannan kuma ya zamanto abin da za a tunkuɗe maka wato baƙin ciki da takaici. Sa'an nan kuma ya zamanto cewa waɗanda suka zamanto ba su da shi, ka taimaka musu, ka wadata su, ka ji tausayi akan miskinai, ka ji tausayi akan talakawa, ka ji tausayi akan waɗanda suke marayu, khususan waɗanda suke masu mulki, su ji tausayin talakawansu, su sake hannu akan su dan tausayi, wato su rangwanta musu, su ji tausayin waɗanda suke fakirai, su ji tausayin mata da aka mutu aka bar su da mazaje a da 'ya'ya waɗanda mazajensu sun mutu sun bar su, su ji tausayin marayu, su ji tausayin al'umma, su ji tausayin talaka. Yana daga cikin abin da Allah ke ɗebe wa mutane dukkan damuwarsu idan suka aikata wannan. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk yake da buƙatar a tseratar da shi daga wulaƙanci, daga ƙasƙanci da damuwa a ranar tashin alkiyama, to ya zartar ko ya taimaki wanda ya zamanto mai tsanani a cikin rayuwarsa a wannan rayuwa ɗin. Don haka mutane su taimaka wajen taimaka ma waɗanda suke gajiyayyu. Sa'an nan mataki na gaba wanda ke sa mutane su fita daga cikin irin halin da suke ciki shine yin addu'a. Tana daga cikin babban al'amari wadda Allah ke tunkuɗe bala'i saboda wato roƙonsa da ake yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ƙofarsa a buɗe take, kuma yana jin addu'o'in mutane, har ma Ubangiji zargin wadda ya ƙi yin roƙonsa yake yi, yana zarginsa a matsayin me?
Don haka addu'a tana maganin dukkan wasu bala'o'i. Muna cikin wani irin hali, kuma halin da kowa ba sai an masa bayani ba, kowa ya san abin da ake ciki. Don haka addu'a tana daga cikin babban abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke yaye musifa akan mutane, ya kuma yaye musu bakin ciki, ya ma sanya sauƙi a gurbin tsanani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa wa ke amsa addu'ar mabuƙaci a lokacin da mabuƙacin ya kira ya nemi biyan buƙata, kuma wa ke yaye mummunan abun da ya damu mutane? Allah shine mai yin wannan. Wa ke sanya mutane su zamanto mamaya a bayan ƙasa, mai mulki ya zo ya gama halinsa ya tafi, wani ya biyo bayansa? Wa ke irin wannan aikin in ba Allah ba? Ya ce akwai wani abin bauta tare da shi Allah? Ai kaɗan ne ma suke tunawa. Ya ci gaba da bayanin cewa lallai addu'a ita ce kariya ga dukkan wani mutum a duniya a lokacin da tsanani ya yi tsanani, a lokacin da tsoro ya zama abin tsoro, a lokacin da musifa ta sauka ta mamaye mutane. Babu shakka addu'a ita ce mafaka lokacin da tsanani ya yi tsanani. Ku duba ku gani tsadar abinci, ku duba ku ga yadda rayuwa a kashe can, a kama can, a tattara can, ga sunan dai a ta zubar da jini a bayan ƙasa, ga munanan abubuwa. Ya ce addu'a ita ce makari, ita ce mafaka, ita ce kuma abin da za ta dawo da jin daɗi, ita ce kuma za ta yi maganin abin da ake jin tsoron zai sauka. Saboda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama duk lokacin da wani abu ya dame shi na damuwa yakan ce ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghis, ya rayayye dawwamamme da rahamarka nake neman taimako ka yaye mana. Jama'a, mutane duhun da yake gaban mu fa yana da yawa, shigar fa da ake fa tana ɓaci kullum fa abun ga yadda yake. Mutane fa su dukuba da yin addu'a cikin dare da rana. Ba magana ce ta hira wadda za a zo a zauna a yi hira a ce kaza da kaza a ce sai addu'a, kuma ba za a yi addu'ar ba. Kowa ya share lokaci ko cikin dare ko da rana, bai tawassuli da sadakarka da ayyukanka nagartattu da wasu al'amura, ka gaya ma Allah. Ka daina zama kana ta zargin gwamnati ko kana zargin wane ne, kana ta cewa su wane su suka, a'a, kalli kanka kana cikin ƙasar, in bala'in ya zo ba waɗancan da kake zargi kaɗai zai sama ba, har kai zai sama, ko ya taɓa gidanka, ko ya taɓa ƙannanka, ko ya taɓa yayunka, ko ya taɓa matarka, ko ya taɓa dukiyarka, ko ya taɓa wani abu naka. Don haka wajibinka ne ka tsaya kai wannan. Shi yasa dukkan abin da ya samu manzon Allah na takaici yakan yi addu'a da wannan, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, ya rayayye dawwamamme, ya tsayayye akan komai, ya mai yaye bakin ciki, da rahamarka nake neman taimako Allah ka yaye ma mutane, ka yaye mana wannan abun da muka shiga ciki. Sai aka ba da misali da annabi Nuhu alaihi salam. Nuhu ya gamu da bala'o'i da jarrabawa iri daban-daban, sai ya kira Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa masa, sai ya yaye masa takaicinsa da yake ciki. Qur'ani yana ba mu labari yana cewa haƙiƙa Nuhu ya kiraye mu, madalla da mu da muka amsa ma annabi Nuhu alaihi salam. Ya jama'a, in mun kira Allah wallahi zai amsa, in mun tuba wallahi zai karɓa, in mun daina munanan ayyuka wallahi zai karɓa. Yadda ya gaya ma Nuhu madalla da masu amsawa, kuma ya ce mun tseratar da Nuhu da shi da iyalansa daga dukkan wani bala'i, daga dukkan wani takaici. Mu gwada mu gani, mu tuba, mu koma ga Allah, mu tsarkake zukatanmu, mu bar munanan ayyuka, mu roƙe shi, wallahi zai amsa babu kafara. Ya sake ba da misali, Annabi Musa alaihi salam shi da Harun, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sun yi munajati da Ubangiji, sun gana da Allah, suka kirayi Allah. Allah ya ce sai na taimake su akan mutane azzalumai. Jama'a, mutane azzalumai sun fitine mu a cikin ƙasa, suna satar mutane, suna kama mutane, suna yin abubuwa, azzalumai sun damu mutane, suna munanan ayyuka. Mu tuba mana, mu koma ga Allah. Allah ya ce mun yi baiwa akan Musa da Harun, sai suka roƙe mu, inji Allah, sai muka amsa musu da su da mutanensu daga takaicin baƙin ciki da wulaƙanci da damuwa, muka taimake su akan mutane waɗanda suke azzalumai, suka zamanto su ne masu rinjaye. Ayyuba alaihi salam ya kasance yana neman taimako a gurin Allah.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya masa mafita, ya fitar da shi daga cikin halin da yake ciki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari yana cewa Ayyuba lokacin da ya kirayi Ubangijinsa yana cewa cuta da rashin lafiya sun same ni, Allah kai ne mafi tausayin masu tausayi, ka yaye mun. Allah ce sai muka amsa masa, muka karɓe shi da ya roƙe mu, sannan muka yaye dukkan abin da ke gare shi na cuta da rashin lafiya, hatta iyalansa da ya asara muka dawo masa da su, hatta dukiyarsa da ya rasa a wancan lokacin duk muka dawo masa da su. Allah ya ce wannan rahama ce daga wajenmu, sannan tunatarwa ce ga ku bayi, ko za ku bi bayan irin abin da Annabi Ayyuba yayi, ko za ku tuba, ko za ku koma ga Allah, ko za ku roƙi Allah dan ya yaye muku. Yunus alaihi salam ya nemi taimakon Ubangijinsa yana cikin cikin kifi, mai ya kasance da shi a lokacin da ya nema, yake cewa Allah yana ba da labari, yana cewa ma'abocin kifi lokacin da ya tafi yana mai fushi, yana tsammanin ba mu da iko a kansa, sai muka jefa shi cikin cikin kifi ya haɗiye shi. A cikin cikin kifin sai ya kiraye mu, yana cikin duhun dare, da duhun ruwan kogi, da duhun cikin kifi, sai ya kiraye mu, yana cewa la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ni azzalimi ne. Jama'a ku ji, ni azzalimi ne, annabin Allah. Yanzu kai ka taba cewa kai azzalimi ne? Dan ka zo wajen Allah zaka tuba, ka taba cewa kai azzalimi ne? Kuma kai azzalumin ne, ai tunda annabin Allah ya ce shi azzalumi ne, ya zalunci kansa, mu nawa ne ba mu zalunci kanmu ba, mu azzalumai ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ka fito fili ka gaya ma Allah ka ce kai azzalumi ne. A fili annabi Yunus ya ce ya Allah ni azzalumi ne, inni kuntu min azzalimin, na kasance cikin azzalumai, domin kai baka san ta inda kai zaluncin ba. Saboda haka ya ce shi azzalumi ne, wannan furuci ne da laifi, tabbatar da laifi ne, shi mai laifi ne a gurin Allah. Da yayi wannan sai Allah ya ce fastajabna, sai muka amsa masa, muka tseratar da shi daga baƙin ciki da takaici da damuwa. Yace kuma haka za mu yi wa mumini, kowane mumini ya yarda ya je wajen Allah daren nan da zai zo a yau, ka tashi ka gaya ma Allah cewa kai azzalumi ne kuma kai mai laifi ne. Allah ina tuba kuma ina tawassuli da wannan nafilar da nake cikin dare da roƙonka da nake, ka yaye ma ƙasar nan halin da ake ciki. Jama'a kowa in zai wannan, kowa ga abin da Allah zai aiwatar a kan, wallahi tallahi sai Allah ya yaye wa mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tseratar da dukkan mumini daga dukkan wani takaici. Babbar matsalar mu a nan ma shine yanzu in ka gaya wa mutane suna da laifi, sai mutum ya tsaya ya tambaye ka ce to wai shi laifin me yayi? Wai Allah yake tambaya yanzu laifin me? Wannan ma laifi ne ka gaya ma Allah ba kai ba mai laifi ba ne. Domin annabi ce kullukum khata'un, dukkan ku masu kuskure ne, dukkan. Ya za a yi maka zo kana tambayar Allah ka ce wai kai mai laifi ba? Annabimanci da kake ma ba wanda ya san iyakacinsa, da giba da annabimanci da zagin wani da cin naman wani da wajen neman kuɗinka da wajen aikinka, amma duk da haka ɗan adam wai yana gaya ma Allah shi laifin me yayi? Wallahi kana da laifi, dukkan mu masu laifi ne a gurin Allah, dan haka mu tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, Allah yana gaya muku ya ce a gaya muku wane ne wanda zai tseratar da ku daga halin da kuka shiga. Ubangiji yake tambaya waye zai tseratar da ku daga wannan halin? Ɗan sanda ko soja, wane ne zai tseratar da ku? Dan haka dukkan su mutane ne, mu ma mutane ne, abin da ya kamata a yi dukkan mu mu runguma mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ba da amsa ya ce gaya musu ni ne kadai mai iya tseratar da su, babu wani, ni kadai ne. Saboda haka duk wata dabara ka ajiye ta, ba cewa aka kada ka yi ta ba, amma ka dogara da Allah cikin al'amari. Ya ku bayan Allah, kun san dai al'ummar musulmai sukan zama kamar jiki guda ɗaya ne wajen tausayi, wajen ƙaunar juna. Jama'a mu ƙaunaci junanmu, mu so junanmu. Yadda muke gaba da juna, Allah fa ba zai taimake mu ba. Kowa ya sani al'umma ta musulmai guda ɗaya ce. Mutum da ƙaninsa suna gaba, mutum da makwabcinsa suna gaba, mutum da ogansa a wajen aiki suna gaba, kai wani ma da matarsa suke gaba, wani da ‘ya'yansa ma suna gaba, cikin gida ba a magana.
Ta yaya Allah zai taimake mu? Bayan kuma Allah ya ce ni ina taimakon bawa ne matuƙar bawan yana taimakon ɗan uwansa. Don haka wajen tausayi da rahama da rangwame mu zamanto kamar jiki guda ɗaya, wanda idan wani abu ya faru jiki gabar to za ta zafi ne kamar yadda a wato sauran jiki zai ɗauka. Ku sani, ni ma in sani, Allah ya mana rahama da mu da ku gaba ɗaya. Taimakon musulmin da aka zalunta wajibi ne, ka taimaki wanda aka zalunce shi, ka taimaki wanda aka zalunce shi, kada ka taimaka ma azzalumi akan zaluncinsa da yake yi. Wannan yana daga cikin mafi ƙarfin haƙƙoƙi da ya kamata musulmai su zamanto suna taimaka ma junansu. Domin Alƙur'ani yana cewa in sun nemi taimakon ku a cikin addini, to ku taimaka musu da addini, ku taimaka musu a ciki, sai dai idan ya kasance akan zalunci suke son a taimake su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce taimaki dan uwanka yayi zalunci ko an zalunce shi. Sahabbai suka ce yaya za a yi mu taimaki wanda yayi zalunci, don wanda aka zalunta kam ya cancanta. Yace ku riƙe hannunsa kar ya sake yin zalunci, an taimake shi. Duk wanda zai yi mummunan aiki in aka hana shi an taimake shi. Duk wanda ya niyyar ya zalunci wani ta kowane ɓangare, ko don mulkinsa, ko don ƙarfinsa, ko don wani abu da yake jin yana da shi, ya yi niyyar ya zalunci wani aka hana shi, to an taimake shi. Saboda in an barka kai zalunci ba a taimake ka ba, domin sakamakon wannan zaluncin zai same ka. Da haka manzon Allah ya ce ku taimaki junan. Babu shakka Allah ka taimaki al'ummar musulmai da mutanenta. Allah ka tabar da mabarnata da rundunarsu. Allah ka eme mana bakin ciki da abin da muke ciki na wannan rayuwa. Allah ka tsare jininmu, Ubangiji ka tsare jinin musulmai. Allah ka yi gafara wa musulmai maza da kuma musulmai mata. Allah ka yi gafara wa muminai maza da kuma muminai mata, rayayyu da matattu daga cikinsu. Allah waɗanda suke jagoranci kai musu muwafaƙa zuwa ga abin da kai kake so ka yarda da shi ya Allah. Ubangiji kai riko da kwakwalensu zuwa ga binka da tsoronka da kuma abin da zai amfani al'umma. Allah ka hana su zalunci ko suna son su yi zalunci. Allah ka hana su zalunci ko suna son su yi zalunci. Allah ka saukar da ni'imarka a cikin wannan gari a wannan jiha. Allah ka saukar da amincinka a wannan gari a wannan jiha da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya ya Allah, da sauran garuruwan musulmai gaba ɗaya ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka saukar da aminci a wannan jiha, ka saukar da zaman lafiya da yalwatuwa da albarka a cikin wannan jiha da sauran jihohin Najeriya ya Allah. Ya Allah ka saukar mana da aminci da daɗin rayuwa. Allah ka sanya rayuwarmu ta zamanto mai daɗi a ƙarƙashin shari'arka ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka amsa wannan addu'ar. Muna roƙonka ya Allah ka amsa wannan addu'ar. Ya Allah ka amsa mana wannan addu'ar. Ya ku bayin Allah aqimis sala inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa sawwu sufufakum yarhamukumullah.